Su Ali Nuhu sun tsaya wa Amal Umar akan ibtila'in da ya faru da ita. Malama Juwairiya ta yi kace-kace da Murja. Yawancin 'yan masana'antar Kannywood sun nuna wa jaruma Amal Umar ƙauna da soyayya, sannan kuma sun kwantar mata da hankali akan abin da ke faruwa da ita a halin yanzu, wanda idan ba Allah ne ya kiyaye ba sai an garzaya da ita zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku. Amal Umar dai tana cikin zargi dumu-dumu na damfarar maƙudan kuɗi tare da ita da saurayinta har naira miliyan 40. Sannan kuma laifi na biyu da ake zargin Amal da aikatawa shine ta ba da cin hanci naira 250,000 ga wani jami'in ɗan sanda. Lamarin da ya janyo aka gurfanar da ita a gaban kuliyar Manta Sabo, wato a gaban kotu, wato kotun da take zamanta a unguwar Gyaɗe-Gyaɗe da ke jihar Kano. Abin da ya sa kuma Amal ta faɗa zargin waccan damfara da ake zargin da hannunta a ciki shine an ga saurayin nata wanda ya damfarar ya tura mata kuɗi a asusun ajiyarta na banki har naira miliyan 13, wanda hakan ya sa 'yan sanda suke ganin cewa idan har babu hannunta a cikin damfarar babu yadda za a iya tura mata waɗannan maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 13. A halin yanzu dai Amal tana cikin tsaka mai wuya, sai dai amma ta samu goyon baya da ƙarfin gwiwa daga cikin wasu daga cikin manyan jaruman Kannywood har ma da ƙananan jarumai, kamar irin su Ali Nuhu, Hadiza Gabon, Ali Jita, Abale, Abdul M. Sharif, Momee Gombe da dai sauransu. Dukkan sun yi wallafa akan shafukansu kuma suna ƙarfafawa Amal ɗin gwiwa akan abin da ke faruwa. Kafin kuma ku ga abubuwan da su Ali Nuhu suka wallafa akan Amal, bari mu fara saka muku bayani daga bakin 'yan sanda dangane da zargin da ake wa Amal ɗin.
Wannan taron 'yan jarida da muka kira, mun kira shi ne domin mu muku bayani a gabatar da wata 'yar wasa, jarumar 'yar wasa Hausa, wadda aka fi sani da Amal Umar, a mai shekara 24, wadda take zaune a nan jihar Kano. Wato 'yan sanda sun gurfanar da ita ne a gaban kotu domin yunkuri na ba da cin hanci da ta yi ga ASP Salisu Kujama, wanda yake binciken a wani kes na damfara da saurayinta, wanda ita ta faɗa cewa saurayinta ne ya yi damfara. Akwai kuɗin da ya karɓa hannun wani Alhaji Yusuf Adamu, ya karɓi naira miliyan 40 hannunsa da cewa za su yi kasuwancin waya. Daga nan sai ya gudu, ba a ƙara ganin shi ba, ya gudu da kuɗi. To lokacin da shi mai girma a mataimakin shugaban 'yan sanda na Najeriya, wato AIG Umar Mamman Sanda, a AIG Zone 1 headquarters, ya samu petition daga HI Dederi Chambers, wanda yake cewa sun rubuta wannan complaint ne domin a binciki a wancan mutumin wanda ya gudu da wancan kuɗin nasu, wato naira miliyan 40. Lokacin da 'yan sanda suka fara bincike, sai suka ga cewa akwai naira miliyan 13 da ya tura a account ɗin a wata wadda ake kira Amal Umar, wadda bincikenmu ya nuna mana cewa 'yar wasan Hausa ce Kano. So aka gayyace ta domin ta zo ta yi bayanin wannan kuɗin da aka gani cikin account nata, wanda yake cewa ta yi confessing, ta yi bayani cewa lalle wannan kuɗin saurayinta ne ya tura mata wannan kuɗi. So daga nan bayan an ba da ita beli, sai ta je kotu, ta je ta yi nemi cewa kotu ta dakatar da 'yan sanda daga wannan binciken da ake yi nata. Bayan an dakatar da bincike, bayan wani lokaci, dama lokacin ta zo na farko ta zo da motanta, motanta yana nan headquarters na Zone 1. Sai ta dawo tana neman a bata motanta. Ta dawo tana neman a bata motanta, sai ta yi yunkurin ba shi ɗan sanda ASP Salisu Kujama, ta yi yunkurin ba shi cin hanci na naira 500,000 domin ya yi haƙuri ya kashe wannan magana kuma a bata motar ta tafi da ita. To lokacin da saboda shi kaga a hukumance a aikin ɗan sanda ba za mu gurfanar da mutum ba babu kwakwaran shaida. So based on wannan ne ya ce ta ba da shi kuɗi, ta ba da 250,000 a cewa za ta je ta dawo ta ba da cikon balance na naira 250,000. Ya karɓi wannan kuɗin naira 250,000, kuma an gurfanar da ita a gaban kotu domin ta yi yunƙurin ba 'yan sanda cin hanci. Wannan abin da ya faru kenan, kuma shi ya samu gayyace ku domin mu bayani. Insha Allah kuma za mu ci gaba da wannan bincike. Insha Allah kuma duk wani bayani wanda ya kamata a ce mu yi ma al'umma, kuma insha Allah daga baya za mu gaya muku.
Za ku zo za mu yi bayani yadda ya kamata insha Allah.
Shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya kuma jarumi a masana'antar Kannywood da Nollywood, wato Ali Nuhu, ya yi wallafa ta ƙarfafa gwiwa zuwa ga Amal Umar akan wannan hargitsi, ga kuma abin da yake cewa: Ki ƙarfafa zuciyarki, ‘yata. Jaruma Maryam Booth ita ma ta ce, Ki ƙarfafa zuciyarki, ‘yar uwata ta jini, Allah yana tare da masu haƙuri. Ita ma dai jaruma Maryam Yahaya, ƙawar Amal Umar ɗin, cewa ta yi, Allah ya baki mafita Amal Umar, rayuwa cike take da ƙalubale kala-kala, Allah ya datar da mu. Ali Jita shi kuma ya ce, Allah zai miki magani Amalu, kar ki damu, muna tare da ke. Haka dai 'yan Kannywood suka yi ta wallafe-wallafe na bawa Amal Umar ƙarfin gwiwa, kamar waɗanda ba mu karanta ba irin na Samomi Gombe, Abdul M. Sharif, Abale da dai sauransu. Wannan kenan. A wani labarin kuma, fitacciyar malamar addinin Musulunci, Malama Juwairiya, ta yi kace-kace da Murja Ibrahim Kunya, musamman akan irin abubuwan da Murjan ta faɗa akan Sheikh Daurawa, da kuma abin da baban Murjan ta fito ta faɗa cewa ‘yarta tun tana ƙarama take barkwanci. To Malama Juwairiya dai ta haɗa Murja da baban Murjan ta yi musu wankin tatas, wankin babban bargo.
Idan ba zubar da kima da mutunci da martaba ba, yau har an isa a gaya wa malaman musulunci magana akan wasu 'yan iska a social media? Har an isa? Malami da in kika gan shi misali daga wani gari zuwa wani gari, idan ya dano ana ganin shi ma kwarjinin shi ma ya ishe ki. Eh, amma yanzu saboda kowa malami ne a social media. Kowa ma da malami ne, kowa ya fito ya iskansa, iskancinsa, malami da ya isa ya zama kakan kama natural aspect ɗin rayuwa wanda malamin nan ya isa ya zame kakanka ordinarily a kunya na Bahaushe da Fulani mun sani cewa idan kaga babba wanda ya girme ka, ka san da yana matsayin mahaifi ne, you respect that person. Amma yanzu mu zo malam wani yayi kaza, a gaya maka maganar banza aka ba wannan ba, waye isa yi? Akwai wanda ya isa yi in ba dan wannan wayar ba? Akwai wanda ya isa? Yau in ba wayan nan ba, yau mun zo duniyan da uwa ce za ta fito, yarki ta yi laifi, tana baɗala a social media, ya ce take baɗala a social media, ‘yan hizba suke nema su gyara ta, a gaya mata abin da zai amfana da ita a matsayinta na ya mace don social media, ki fito kina kare ta, ki ce dama haka take da barkwancin tun tana karama. Yarinya ta fito da buɗe baki a social media ta ce ita ce shugaban karuwai, ta fito ta ce ita ce shugaban 'yan daudu, ta yi rawan abin da ta ga dama a social media, ta yi waye waye. To matsalar shine su waye suke binta? Waye suke binta? Ita kuɗi take nema, tunda ba hankali ne cikakke da ita ba. Abin da nake nufi ba da hankali ba, ko da hankali na mutum ne da ita, wannan kina ganin ta bata san darajarta a matsayinta na ya mace ba. In ta san darajanta a ya mace ba za ta fito. To ba ita ba, ƴaƴanmu da yawa kina zaune ke wayan ki karama ne, uwa kina zaune, uba yana zaune, wayan ki ƙarami ne, sai ki ga ƴarki da iPhone wani abu tana nan ta doru a doron kasa tana yi, saboda ko baki kira ta kina tunatar da ita, baki san me yarki take ciki ba. Ke ma kawai sai da ta mama na yi waya wanne ya siya, kina murna ke kuma kin karɓa, an yi babban waya a gidanku. Kina ta murna an yi babban waya a gidanku. Yaran mu su fito suna tsareci, su nuna tsareci. Ki ga yarinya ba fulata na yar Hausa Fulani akan wannan wayan ta zo ta zauna ta buɗe tsarecinta, ta buɗe jikinta, tana abin da ta ga dama. Tsakani da Allah fi sabilillah. Wai yau ana nan ana yaƙi da yan daudu a duniyan Allah, malamai suna ta fama, amma haka za su fito ga da ga, babu kunya babu tsoron Allah, suna ma ikirari da cewa su yan daudu ne, kuma a yi magana a ce an taɓa su. Tsakan da Allah fi sabilillah, ba dan wannan ba ai da yawa da tuntuni inda ba dan wannan ba da an kama su an yi waye ma zai san inda suke? Akwai wanda zai san inda suke ne? So amma dai wannan ne gave us the opportunity mu rena malamanmu, mu wulaƙanta malamanmu, domin mun saba rena iyayenmu. Idan ba rena iyayenmu ba, kin saba dama a gida da waya a cikin ɗaki, haka aka kika lalata kanki da waya a ɗaki.